Wannan ya a ɗauki a ɗan rarraba kasida. Sata da kasan wani maybe a sarar a fara amshi, ya amshi sosai.
A samu ƙarin nutsuwa, kuma ga littattafai za a raba, a ringa amsa kamar da malam ya faɗa ɗazu. Abin da ya tara mu kenan. Don haka duk wanda ya samu littafi da wanda ma bai samu ba, da Allah mu ringa ji amsa, amsawa tana keta kunnuwan. Alhamdulillah.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. نورك الكل والوراء جزاء، يا نبي من جنده الأنبياء. إلا الكون كنت أنت ولولاك لدامت في غيبها الأشياء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق.
Mugu dinga amshi da lasfika. منتهى الفضل في الأوالي مجمعا فوقه من كمالك الابتداء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
لم تزل فوق كل فوق مجدا بترك ما للترك انتهاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
جزت قدرا فما أمامك خلق فوقك الله والبرايا وراء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أرض أيضا خير أرض سويت فهي سماء بك دالت ما ولدها سماء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
يرى الله طيبة من رياض طاب فيها الهوى وطاب الهواء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
شاقني في ربوعها خير حي هل لا زينب ولا أسماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وأتتني نفس الدنو ولكن أين مني وأين منها الوفاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
غادرتها الذنوب أرجاء والكفر بعيد ما تصنع الأرجاء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
وبحار ما بيننا وقفار ثم سهر بعد ثم سهراء بعدها سهراء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ومتى أقطع البحار بفلك ذي بحار كأنه هوجاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ومتى أقطع القفار ببحر من تراب تهود بي أجد وجناء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
في رفاق من المحبين كل فوقه من غرامه سيماء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
جسد ناهل وطرف كريه زل يهمي وهامة شخصاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Wato Shehu Yusuf Nabahani a cikin wannan waƙar tasa ta ɗaya batul garra hamziya kenan ko, yake cewa nurukal kullu, yake cewa ya Rasulallah, Wato dukka haskenka shine dukka, ma'ana komai da ka gani haskenka ne ya Rasulallahi. Shine irin yadda Maulamu Shebra yake cewa huwal kullu minhul kullu batsanan wa zahiran. Mazala shine kullu, shi ya tattare komai a zahiri da baɗi ne. Duk abin da ba annabi ba to abtari ne, wannan juzu'u ne. Mazala shi tattare komai, shi Allah ya tattare komai a tare da shi. Walwara ya ce halitta kuma ga baki ɗayanta a jaza'u wani yanki ne. Mazala shine alkamilu, shine al'insanul kamil. Ya nabiyan, ya ce ya wannan babban annabi, min jundihil al'anbiya, wanda annabawa min jundihi suna daga cikin rundunarsa, annabawa suna daga cikin rundunar annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine yake cewa Adamu wa man tahtahu tahta luwa'i yawmal qiyamati. Adamu da dukkanin wanda yake dan Adamu, wanda yake daga Adamu, to yana ƙarshen tutata a ranar alkiyama. Don haka annabawa suna daga cikin rundunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda da duk annabin da zai zo, kamar yadda Abdullahi bin Abbasin ya faɗa, sai Ubangiji ya masa ya kasfa masa wani sharaɗi: za a turo ka, amma idan annabi ya zo lallai za ka yi imani da shi, kuma da a ce zai bayyana za ka zama kana daga cikin mabiyansa. Shi ne can da Ubangiji yake faɗa a cikin Ali Imrana: Bismillahir rahmanir rahim, wa iz akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Illatal kauni, ya ce ya Rasulullahi, kai ne sababin nan na kauni. Wato ita duk halittar Allah ta samu ne saboda annabi. Duk abin da ya gani, dukkanin wata zarratul wujudi ta samu ne saboda annabi. Shine abin da Maulamu Shehu Tijjani yake faɗa, yake cewa farkon abin da Allah ya fitar, ya fara fitarwa daga hadara ta gaibinsa, shine wannan sirr hasken nan na annabi, na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shine kuma wanda Allah ya kawwana wannan hasken sai ya zama ruhu sallallahu alaihi wasallama, ruhun annabi shine farko. Daga nan kuma komai ya samu. Kunta an ka zamo kai ne sababin nan na konu, walau laka, da ba dan ka kai ba ya Rasulullahi, ladamatul ashiya'u fi gaibiya, da komai ya zamo a cikin rashi. Da ba dan annabi ba, duk abin da ka sani sai ya zamo babu, saboda duk abin da ka sani ya fita daga wannan haske ne na annabi sallallahu alaihi wasallama. Munta halfadali, manzala shine matuƙar daraja, dukkanin wata daraja manzala shine matuƙarta, shine iyakarta, fil awalimi, a cikin alam jama'an baki ɗaya. Wato al-ibtida'u, farawa, wato minka fauqahu, yana burbushinka, min kamalika, daga cikin kamalika ya Rasulullahi. Ma'ana duk inda wata fadala ta tiki a cikin kaunu, to sama da nan shine daga fara manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga kenan ba di wanda ya san annabi sai Allah. Shine abin da Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa, yake cewa wa gibta anil makanuni wal ghaib raqiyan wa futtala amri kulla darin wa dariki. Yake cewa Rasulullah, duk wani boyayyen abu da gaibu, manzo Allah ka buyan musu. Gaibin ma, abin da ake cewa gaibu, tunda dai gaibu dai ba Allah ba ce, to manzo Allah ya buyan mata, ita ma bata san annabi ba. Yace kuma futtala amri, ya ce wallahi manzon Allah ka tsere wa dukkanin wani masani, duk wani masani manzo Allah ya tsere masa, ya wuce shi, bai fahimci annabi ba, wa dariki, da kuma duk wani mai riska sallallahu alaihi wasallama. Shine yake cewa lam tazal, bace baka gude ba ya Rasulullahi, mujiddan, kana mai ƙoƙari, fauka kullum fauƙin, burbushin dukkanin wani burbushi, bitaraki, ta hanyar hauhawa, ma in tahawul taraki, babu wani iyaka ga tarakin ka ya Rasulullahi, ga hauhawarka dusta kadaran. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka keta dukkan wani daraja, duk wani girma ka keta shi. Fama amamaka khalqun, ya ce babu wata halitta a gaban ka ya Rasulullahi. Fawqakallahu, Allah ne kadai a gabanka, shi shi kadai ne a gabanka. Wal baraya, su kuma halitta, duk abin da ba Allah ba, wara'u, yana can baya.
Da abin da ba Allah ba to yana bayan annabi. Fawqa Allahu, Allah ne kadai a gabanka. Shi yasa in ka ce Allah sai dai ka ce annabi. Shi manzon Allah ba a haɗa shi da wani abin halitta, ba a cewa annabi kuma a ce da wani. Abin da shehu nan, tarbiyyar nan da Maulamu Shehu Aliyu Harazim ya mana kenan, ba ka faɗar annabi ka faɗi wani. Idan ka ce annabi sai dai ka ce Allah, idan ka ce Allah sai dai ka ce annabi. Amma duk wata martaba, duk yadda martabar take, kuskure ne ka ce annabi sai kuma ka faɗi wani, ba a yin haka. Ban manta ba, akwai wani bawan Allah in ya zo nan, ka san shehu mutane sai ta zuwa ya ce su yi ma addu'a. Wani ya zo nan yana wa shehu addu'a, zai ce Allah don Musa, don Isa, don matan shugaba, don ahlul baiti, don kaza, don Maka, don Madina, yayi ta yi yana faɗa sunan annabi. Idan zai ƙara ya ce don wani, sai shi ya ce a'a a'a dakata, ai ba a faɗi sunan annabi kuma a faɗi wani. Shi in ka faɗe shi kuma ai ka faɗi komai, ka gama duk abin kuma da ka faɗa kuma kayo baya ne. Shi yasa ƴan uwa mu dinga ladabi. Ita hadar manzo Allah, ka san kowace hadara akwai irin wato ladabin da ake yi mata. Yawwa, ita hadarar yanzu hadara ta ilahiyya, hadarar ubangiji, akwai irin ladabin da wannan ya keɓanci hadarar ubangiji ne. Idan kai irin wannan ladabin a wata hadara to sai a kore ka. Akwai hadarar ladabin da ubangiji ya keɓanci zatinsa ne, ko a hadarar shugaba ubangiji bai izini a wannan ba, wannan ya keɓanci zatinsa ne. Akwai abin da Allah ya keɓanci kansa ne. Yawwa, yanzu kamar Allah takadiri ka sanya goshi ga wani saboda tsabagen ta'azimi, wannan sai Allah, wannan sai Allah. Yawwa, to haka hadarar shugaba akwai abin da ubangiji ya keɓanta ne ga annabi, ba za ka fuskanci wani da wannan ba. Akwai abin kuma da ya keɓanci hadara ta wulaya, akwai ladabin da ya keɓanci hadara ta sahabbai. Yanzu ko a zahiri, yanzu Allah takadiri misali ka je fadar gwamna ko shugaban ƙasa, irin ladabin da ka yi a fadar sarki, irin sarakunanmu na gargajiya, irin ladabin da ka yi idan ka je fadar sarakun irin gwamna ko shugaban ƙasa, ba irin ladabin da aka yi ba kenan, ladabin ya bambanta. To haka yake. To kowace martaba ka fahimci irin ladabinta. To ita hadarar shugaba sallallahu alaihi wasallama wata irin hadara ce wadda batta da ta biyu. Shi yasa shi yake cewa fa Ahmadu fardun jauharun lan yuqassama. Shi manzo Allah fardu ne, shi shi kadai yake, bashi da na biyu. Ba ka faɗar annabi ka faɗi wani, ba ka cewa sayyidina rasulullah, in ka faɗi wani ka faɗo ne rub. Saboda ai idan ka ce annabi, duk wanda za ka faɗa babu ne. Idan ka ce annabi, duk wanda za ka faɗa sunansa babu. Shi sa ka ji Maulamu Shibra yana cewa falan aku ujassim ma'anan izka sattu sanahu. Ya ce idan na nufi annabi, na nufi kirari da manzan Allah, duk wata martaba kuma shikenan, kuma bana ganin ta, bana ganin tudunta inda ina ganin annabi. An fahimta? Yawwa, sallallahu alaihi wasallama shine ya ce wato khaira ardin sawaita, ya ce manzo, ya ce ya rasulullah, ka zauna a fiyayyar ƙasa, fiyayyen waje, fahaya sama'u. Ita kuma wannan wajen da manzo Allah ya sauka to sama ce. Yanzu Madina sama ce, sama ce. To ai ba inda ya kai ta, ina zaka je inda ya fi Madina? Duk kololuwar inda ka kai nan dai zaka komo. Su ma ahali wanda suke almala'ul ala, mala'ikun da suke sama ta ɗaya, ta biyu, zuwa ta bakwai, zuwa abin da ya al'arshi, Jibril da sauransu, da ruhu da sauransu, su ma inda suke nufowa nan dai Madina, Madina suke nufowa. Yasa nake tuna wata magana da shi yake gaya mana a Madina, sai ya ce ku dinga ladabi, har yanzu fa Jibril yana zuwa, bai daina zuwa wajen nan ba. Tun tun zuwan da yake har yau bai daina zuwa ziyara ba. Dan kakka je kai rashin ladabi ka haɗu da wani baka sani ba, ko wani ma mala'ikan ne ya zo kuma a kore ka, ko wani abu ya same ka. To nan ne sama ita Madina, tunda a nan dai aljanna yake. Yawa, yi ne yake cewa ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna, tsakanin wato ɗaki na, wato mimbari na da ɗaki na, manzo Allah ya ce to nan dausayi ne na aljanna. Bika dalat Domin da kai ne ta ɗaukaka, ma ɗawala ta hasama'u, wadda wata sama ba ta yi gasar tsayi, ba ta yi gasar girma da ita ba. Ya Allahu ɗaibata, ya ce Allah ya kiyaye ɗaiba, ita ce Madina. Min riyadun, wadda ita Madina min riyadun wata dausayi ne, ɗaba fiye hawa, wadda soyayya ta tsarkaka a cikinta, wa ɗabal hawawu, kuma sararinta wato Madina ya tsarkaka. Shaƙani fi rubu'iha khairu hayyin, khairu hayyin fiyayyen dangi, wato halla da ya sauka fi rubu'iha a cikin gidadanta. Shaƙani shi yasa ni bege, shi ya begentar da ni, yana nufin annabi wanda ya sauka a cikin Madina, shi ya sa ni bege, shi ya sa ni jawuwa, ya sa ni cikin wato shauƙi. La Zainab, ba wai Zainabu ba, wala Asma'u ko Asma'u, ba wai kyale-kyalen abubuwan da aka yi a Madina ko fitulu da aka sa ko kyawun Larabawa, duk ba wannan ne sa ni bege ba. A'a, wanda yake cikin Madina shine annabi. Kuma har yau mai hankali idan ya je Madina, duk wannan kyale-kyalen da shi zai ruɗe shi ba, bai san ma da wannan ba. Kana ganin jamalar annabi, ina za ga wani abu? Allah na tuba. Ina yake cewa wa'adatinin nafsud dunuwa, ya ce raina ta yi min alkawarin kusanta, walakin aina minni, sai dai ina ni ina Madina, wa aina min halwa fawi, ina ita ina cikin wannan alkawarin. Ga da rahatu zunubu, ga zunubai sun barta, arja'a ga ta halin kasancewarta kuma gurguwa, wal kafaru ga kuma kufai, ba'idun wato ba'idun mai nisa, mata sana'ul arja'u, mai gurguwa za ta aikata halin kasancewa waje aka ce ga kufai wanda suke masu nisa, wa biharin ga kuma tekuna ma bainana a tsakaninmu, wa kifarin ga kuma faƙai faƙu, sun masahara'un ga kuma sahara ba da hasar hara'u, bayan ta kuma ga wata saharar. Mamata a ɗa'ul bihara, ya ce wai yaushe ne zan yanke albihara koguna bi fulkin da jiragen ruwa, zi buharin ma'abucin wato ƙura, ka annahu ma'abucin wato hayaƙi, ka annahu hauja'u, kai ka ce shi guguwa ne. Wato duk wannan yana faɗan irin shauƙinsa da Madina ne. Ka san bayan Allah ba inda suke burin su je in ba Madina ba, ba irin abu wato bayan Allah inda hankalinsu yake in ba a Madina ba. Yawwa, shi ne faɗin hadisi da yake cewa innal imana la ya'zuru ila Madinati kama ta'azuru al-hayyatu ila hujraha. Shi imani ga baki ɗaya Madina yake yi, yadda ka san mucijiya duk inda ta je ta dawo ramunta take nufi, haka manzo Allah ya faɗa. Duk inda maciji yake ko biyo shi ake ramu, to haka imani yake yin Madina. Dan haka wanda kaga yana begen Madina, yana shauƙin Madina, alamar imani kenan. Amma da ga bai damu da Madina ba, yana cewa ma bayan an je ba sai an je, in ka je maka ba sai ka je Madina kai ziyara ba, to alamar ba imani kenan. Yana daga cikin imani san Madina. Kuma ita Madina a nan ne za ka ga mazaje, a nan suke nishaɗi, a nan suke baje kolinsu. Yasa wato yan uwa a yi haƙuri, wato duk sanda muka zo muka yi zancen Madina dole sai mun kawo samfur da abin da muka gani a magabatanmu. Maulamu Shehu Aliyu Harazimi akwai shekarar da ya shirya zai tafi Madina, wanda ga yan uwa na sai di Malam Mustapha duk da su zai tafi Madina, ya nufin zai tafi kuma sai jiki ya nauyi, kowa ga irin halin da Shehu ya cika jiki nan haka Shehu ya fito ana kuka, kowa yana kuka saboda dada da juyawa Shehu baya iya yi, wadda har ta kai ta kawo ma yana gani ya ce to ko za a tafi ba zan iya zuwa ba saboda jikin ya yi tsamari. Can dai ce to a tafi. Da sai di Malam Mustapha da Malam Baba ɗaukan Shehu suka yi suka sashi a mota, muka je har airport, ɗaukan Shehu suka yi suka sashi a cikin jirgi. A cikin jirgin ma komai yi wa Shehu ake saboda jiki ya yi nauyi, da waige ma Shehu baya iya yi saboda halin ciwo da ake ji. Muka sauka a Jidda, aka samu mota aka sa Shehu ya kwanta a ciki, amma duk inda aka yi tafiya kamar minti 20, rabin awa, Shehu sai an tsaya an je kama ruwa. In an je kama ruwan kuma ruwa fitsarin ba zai fito ba. Ga wuya na ciwo, ga bawali ya ƙi fita, ga harawa, ga ciwo dai. A haka haka hankalinmu a tashe, aka ce to in mun je sai a samu likita a Madina. Wani sahibin shi Abul Husaini aka yi shirya shi kenan, ana zuwa za a tari shi a tafi asibiti, za a je a ga likita.
Ina tare da Shehu a mota, ana matsowa dab da Madina, sai na ga kafasa ta fara kaɗawa, sai na ga yana murmushi, na ga yana murmushi. Muna shiga cikin Madina aka ce Shehu ai asibitin, sai ce asibiti, na zo gurin Annabi kuma in tafi gurin wani likita? Muna tare da Shehu, jiki fa ana ɗaukansa. Muna shiga Rauda, muka je Shehu ya yi ziyara. Bacin mun yi ziyara, yi shiga hali, ya kuka, ya kuka. Muna fitowa daga gurin ziyara aka ce Shehu maganar asibiti, ya ce na je gurin Manzon Allah na roƙe shi ya ban lafiya, kuma ya ban lafiya. Saboda haka ba zan je gurin likita ba. Kuma muka ga ya samu lafiya sosai. Ya ce na nemi lafiya gurin Manzon Allah ya bani, kuma sai muka ga ya warke. Duk abin da aikin fitsari da za a yi da sauran ayyuka da min duk ba a yi ba. Kuma muka da gida nan gida ana cewa ai Shehu ya yi ƙiba, an samu lafiya. Wani likita a gani ba wani likita, wajen Annabi ya je, a nan nemi lafiya. Wannan duk a gaban mu aka yi. Duk yan uwa nan ga sai Malam Mustapha duk da su ake. To kun ga yadda Madina take. Yawwa, shi yasa Maulana Shibra yake cewa biha har iya muhaddure halin. Wato ita Madina tasha ce ta ajiye kaya, a nan kake baje kolin bukatarka, a nan ne duk abin da kake nema in je Madina sai a baka. In kaga ka je ka nema ka nema ba a baka ba ne, ka san zuwan ma iri iri ne. A zuwan ma iri iri ne. Yawwa, in ka je ka san me ka je, ka san inda ka je. Ba kana zuwa malam kam aljanna fa ka je. Aljanna akwai abin da babu? Eh, komai ka ɗauko ka taho da shi, sallallahu alaihi wasallama. To shine za ga mazaje suna ta shauƙin Madina. Shine yake cewa wa mata aqda'ul qifara, yaushe ne zan yanke wannan kufan bi baharin da teku, min turabin na turbaya tuhudu biha wa jana'u, wanda wato taguwa take kutsawa da ni cikin wannan cikinsa, fi rifaƙin minal muhibbina, a cikin ayari na masoya. Kullum kowanne daga cikin masoyan sima'u alamarsa fauƙahu yana samansa, min garamihi na begensa. Kowa daga ganshi alamarsa shine begensa. Alamarsa ɗin jasadun nahilun shine ramamman jiki, jiki duk ya ƙare, duk ya ƙare saboda begen Annabi. Wa ɗarfin ƙarihun, ga kuma ido wanda ya zazzage, ido duk ya zazzage, an yi kuka mala, an yi kuka har kukan ya ƙare. Shine shi yake cewa fanaitu fa'a fanaitu dumu a famalbuka, ya ce na yi kukan, na yi kukan har na ƙarar da kukan. Da yawa mazaje wani gaga za a gan shi yana dariya yana fanci, kukan ne ya ƙare, kukan ya koma zuciya. Ka san ana yin kukan, ai kukan, ai kukan, in abu ya yi tashin hankali ya tashin hankali. Ai kaga ana kuka ma tashin hankali bai kai tashin hankali ba. In tashin hankali ya tashin hankali, ai kukan koma zuciya yake. To masoya Annabi sun yi kukan, kukan kuma ya koma zuciya. Ko ka gan shi yana tare da iyalansa yana jin daɗi yana cin wani abinci, ina zuciya cikin ƙonuwa take, cikin tafarfasa take. Yadda aka gaya mana aka ji sanda Maulana Shehu Ibrahim yana asibiti zai koma ga Ubangiji, haka likita yake ya ce na ga zuciyar cikin wata farfasa take, jinin kuma duk ya ƙone saboda tsabagen soyayya. Muna jin labari sai muka gan shi a gurin Maulanmu. Sanda Shehu zai koma asibiti, yana asibiti a gaban muna tare ga aran mana, muna tare da shi ga Idris Dakta na, sai ka ji ƙirjin ya ce wani ƙurrrr yadda ka san ana ta farfasa tukunya. Soyayyar Annabi mala, kukan ya koma zuciyar. Kan Annabi in ba ka yi ban wuni, in ba ka yi matsa kan sha'anin Annabi. Su mazaje akan Annabi annan suka karar da rayuwarsu. Yawwa, kai ma ka zama haka. Abin da suke ji din sai ka ji. Zalla ya hami da ya zamo yana kwaranya, wahamatun ga kuma kai sha'asa'u birkitacce, duk an shiga cikin wani yanayi saboda soyayya. Salli ya rabbana wa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatan wa shifa'u.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Abramal wajd narahu bi hashahu wa lisikil garamina huwa na'u.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
شربوا دمعهم فزادوا أواما ما بدمع إلا عاشق إرواء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
لا تسل وصف حبهم فهو سر بسوى الذوق ما له إفشاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ساقهم للحجاز أي حنين ضمه من ضلوئهم أهناء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أهدم شاقهم وأكناف سلئ لا روابي نجد ولا الدهناء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
نسمات القبول هبت عليهم رنهتهم كأنها صهباء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
هي كانت أرواحهم وبها كان لهم بعد موتهم إحياء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
قبض القبض منهم بسط البسط لهم حين بادت البيداء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
بنت شاق النسيم كل أراه حين زادت أرض الحبيب انتشاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
لا ببنت الكروم هام ولم يعبس بهم أهيف ولا هيفاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
إنما الله والنبي هواهم وجميع الأكوان بعدها باء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
شاهدوا النور من بعيدا قريبا سادئا أشرق به الهبراء. وسلم على من منه برق لهم أباء ومنهم كل عين صحابة سحاء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
ليتني منهم وماذا بليت ما بليت سوى الأناء جناء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
قربتهم أحبة أبعدوني بذنوبي تنعى بها الأقرباء.
يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
أيني أبكي ما استطعت وماذا لو أدمت البكاء يغني البكاء. ربنا وسلم على من هو للهلك رحمة. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yace adramul wajd narahu bi hashamu, ya ce wato kuna ta soyayya ita ce ta kuna wato hura wutarsa bi hashahu a kayan cikinsu, wali sikilal garami saboda nauyin bege, tsananin begen nahu sai suka dinga yin kuka wa na'u kuma suka dinga zabura. Tsananin begen da suke ciki sai ga suna zabura da yawa. Bayan Allah wani za ga yana cikin nishadi yana dariya, to soyayya ce ta yawa. Wani ganshi cikin hali ya gigice, to su cikin soyayya ne. Duk mun gani gurin magabatan mu irin wannan. Kaga wani zaman kuma wani bawan Allah kaga an kirme shi ya shiru ya kasa magana, soyayyar annabi ce. Wani kuma kaga yana ta surutu ya saki alƙalaminsa yana ta yabo yana ta yi, duk da cikin halin soyayya ne. Sharibu dam'ahum, ya ce sun sha hawayensu, fadadu uwaman, dan haka sai suka daɗa kishi. Ma bidam ille ashiqin urwa'u, dan haka ma irwa'u babu ƙosarwa bidam'in ga hawaye li ashiqin ga wanda yake cikin kishi. La tasal wasfahu bihim, kada ka tambayi siffar soyayyarsu, fa huwa sirrin, domin shi sirri ne. Soyayyarsu da annabi sirri ce, kada ka tambayi su, ba sa buƙatar hujja akan soyayyarsu da annabi. Ka san shi masoyi baya jin kira, duk wanda yake cikin halin soyayya baya jin kira. Yawwa, ita wani mawaƙi yana cewa ko menene ko daidai ko halaka mu dai mun bika. Wani mawaƙi na sai faɗa. To shi masoyi Idan ya tafi cikin soyayya abu baya ganin halaka ne, daidai ne, oho. To balantana soyayyar annabi da ita kuma shiriya ce. Bisuwar zauƙi malahu ifsha'u, ya ce babu wato bayyanarwa gare shi bisuwar zauƙi in ba da zauƙi ba. Da zauƙi ake ɗanɗanar ita wannan soyayya, sai in suna cikin irin soyayyar da masoya suke ji ta annabi, to ba za ka iya sanya take ba in ba kai ma ɗanɗanar abin kai ba. Sai shi wani lokaci ana karatu ya ce yanzu misali akwai wanda zai iya wato siffanta ɗanɗanan gishiri? Ka siffanta mutum ya gishiri yake ko sukari, ai duk yadda za ka je ba zai gane ba, amma daga ya ɗanɗana ya ji. To haka soyayyar manzon Allah take, haka masoya suke ji abin da ya ɗanɗana. To duk bayanin yan duk abin da Maulana Shehu Ibrahim da sauran magabata suke faɗa na yabo, wani wato wani hali ne yake bayyana daga cikin alamun abin da suke ji, amma halin da suke cikin sawani ya fi haka, ya fi haka. Shine yake cewa saƙahum lil hijazu ayyi haninin, mutuƙar bege shine ya kora su zuwa ga ƙasar Hijaz, wato wanda a hana'u tankwararru min dulu'ihin na ƙasassuwan haƙarƙuransu don muhu ya tarar da shi, ma'ana zuciyarsu kenan. Uhudun shaƙahum, dutsen Uhudu ne ya begantar da su, wa aka nafi sal'in da sasannin nan na Sal'u, sunan gurare ne a Madina. Larawa biyan Najidin, a'a ba wai sasannin nan na Najadu ba, ba shine begantar da su ba, walad da hana'u ko ɓangarorin na duk ɓangarori ne wajen nahiyoyin Najadu ne. Na samatul ƙulguli, ya ce iskan nan ta karɓuwa habbat ilai, ita ce ta buga a gare su, ranna hathum, don haka sai ta sa su rangaji, ka annaha sahaba'u, kai ka ce ta igiya ce. Hiya kanar biha arwahum, da ita ce rawukansu sai ta kasance, wa biha, da ita ne kuma kana lahum ihyawu, rayuwa ta zamo gare su ba da mautihim, bayan mutuwarsu. Qubidal qabdu, ya ce an damƙe kunci minhum daga gare su, wa bisidal basdu, sannan kuma an shimfiɗa yalwa lahum gare su, hina badatul baidawu, lokacin da suka wuce suka bawa Baida'u baya. Baida'u shi ma guri ne a nan Madina. Yawwa, to daga nan kuma sai aka damƙe dukkanin wata damuwa. Intisha'u, wato maye, kullum kowanne daga cikinsu arahu ya bujuro masa binti shaƙin nasimu, saboda shishshekar iskan nan ta Madina, hina jalat ardal habibi, lokacin da suka keta wato ƙasar nan ta masoyi. Labi bintul kurumi hamu, ya ce ba wai sun ɗimauci ba ne saboda 'ya'yan inibi ba, wannan ne yasa su maye ba, ba wai tsibin inibi suka sha ya sanya su maye ba, ko kuma wato a hayafin wala haifa'u, ko kuma ɗan dukushin raƙumi da kuma safar raƙuma, duk ba wannan ne ya sanya su bege ba. Innamallahu, dahir dai Allah, wannan biyu da annabi, hawahun shine abun son su, abin da ya sanya su maye Allah da annabi. Wa jami'ul akwani, kaga dukkanin halitta ba'adu, in ka ce Allah ka ce annabi, duk abin da kuma duk abin da ka faɗa haba'u, ya ce kura ne. Shahadun nera, sun yi mashahadar hasken ƙariban a kusa min ba'idin, daga nesa suka dinga gano hasken nan na Madina. Saɗi'an, yana mai hudowa, ashra qalbi al hadara'u, wadda al hadara'u kubban nan wadda take koriya, kubban nan ta Madina wadda ta haskaka da shi. Minhu barqul lahum, daga nan ne wato walƙiya ta haskaka gare su, a ba a ta haske. Wa minhum kulle ainin, haka nan saboda su ne kulle ainin, dukkanin idaniya ta zamo wato sahabatin girgije sahahu mai yawan kwaran yawa. Laitani minhu, Shehu ya ce ina ma dai ina daga cikinsu, su wa'annan masoya. Wa ma za bi laitin, to me ma amfanin laitu ne? Ma bi laitu suwal ana igana'u, babu wani wadatarwa ga laita suwal ana yi in ba da wahala ba. Ita ina ma dai ba wani abu da ta wadatar mu in ba wahala ba. Qarrabatun ahibbatun, ya ce masoya sun kusantar da su, abu aduni, su kuma ni kuma sun nesanta ni, bi zunubin, da wasu zunubai, Tan'abi hal aqriba'u, wanda ake nisanta kusa makusanta da su. Ainiya a biki ya ce idanuwa na ki yi kuka mahammas tabar duk yadda kika samu iko. Wa maza, to me ke gare ni ma law adumtul buka'a, da zan ma yi gunul buka'a, ma zai gunul buka'u, me zai wadatar ma da kukan? Law adumtul buka'a, inda zan dawwama ma cikin kukan, in dai ban samu abin da nake nema ba na sadu da annabi, ai in zan dawwama ma cikin kukan, to me amfanin kukan? اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, mun ji ɗaya garra kenan ta shehu.